Saƙon hadithin illa inda bai zamowa sharaɗi na ingancin sallah dibin alƙibla, wurare ne guda uku malamai suka faɗa inda dibin alƙibla ba zai zamo sharaɗi ba daga cikin sharuɗa na ingancin sallah. Na farko, al'ajazu, kasawa, inda mutum ya kasa, inda magana da na ƙare yanzu, mutum ya yi duk abin da yake iyawa, abin da ya sani ilmance, addinance, da kuma abubuwan da suke zamowa alama yau da gobe tana nuna ma in ka ga wannan abin to gabas yake fita, in ka ga wannan abin to kishiya inda yake na a gabas. Duk mutum ya amfani da wannan, irin rana, irin wata, irin taurari, irin taurari da ake ce ma zahara, wanda ke fitowa, wanda Hausa ke ce ma zahara mata wata. Kaga kullum ita yamma take bi, yamma take fita. Da mutum lura da irin nan, a ok, to ga zahara ya gano yanzu ga gehen da take, to akasin wannan wurin to na gabas kenan, ko ka ce kishiya wannan wurin na gabas. To inda mutum ya yi irin wannan, ya yi duk ƙoƙari ne ya ƙare, sai ya gano cewa abin nan inda ya diba ba gabas ba ne, to kaga ba matsala. Ɗaya kenan. Ko kuma mutum ya kasa inda yake ma ya rasa ko ina ɗif ake, to nan babu matsala. In mutum ya yi sallah inda kawai abin nan ijtihadi ne ya bashi, daga bayan gano ba nan ba ne gabas, ba matsala a kai. A wuri na biyu shine alkhaif, mutumin da yake mai tsoro, mutumin da yake cikin tsoro, tsoro na faɗa, kila an fita fagen daga ana yaƙin, ko kuma an yi magari ko ƙasa ƙofar rago, makiya su yi magari ko ƙasa ƙofar rago. To irin wannan, in wanda ke cikin tsoro na yaƙi ko na wasu makiya ya yi sallah ba tare da ya dibi gabas ba, to babu matsala. Mun gane ko? Nan ba matsala, wurin yaƙi ba an ba musulmi dama in ana yaƙi to a yi sallah, a yi jam'i, a yi komai. Amma in yaƙi yarin caɓe, bai ma yiwuwa a yi jam'i, kai bai ma yiwuwa a dibi gabas, shikenan ana kana sara, kana suka, ana saraka, ana suka, kana sallah, kana halbi, kana sallah, kana tafiya, kana sallah, kana gudu, kana sallah, kana kwance, kana sallah, kuma duk inda ka diba ya zama alƙibla gare ka, an ɗauke ba. Shine wuri na biyu. Wuri na uku, lokacin tafiya, ko ka ce matafi, in zai yi sallan nafila yana bisa abin hawa, shi ma nan dibin alƙibla ba sharaɗi ba ne na ingancin sallar shi. Matafiyi yana bisa abin hawa zai yi sallan nafila. Idan matafiyi ƙasa yake zai yi sallan nafila, ya sauka ga abin hawa, sai ya dibi gabas. Mun gane abin sosai? To shine abin nan. A haka nan ma idan matafi kuma ba sallan nafila zai ba, sallar farilla ce, ita ma sai ya dibi gabas, don ita sallar farilla ba a yi bisa abin hawa, ƙasa ake yi, sai inda uzuri ya samu, an riga an hawa abin hawa ko an shiga, kuma lokaci na sallah ya yi. Sannan in baka yi baka ce sai an kai inda za ana lokacin sallah zai fita, to baka bari lokacin sallah ya fita, to nan za ka yi sallah cikin mota ne, jirgin ruwa ne, jirgin ƙasa ne, jirgin sama ne, duka kana yi, kan mashin ne, kan keke ne, kan dabba ne, doki, jaki, raƙumi, duk ana yi. Amma in ba wani uzuri ba, ba a sallar farilla bisa abin hawa, sauka ake yi, sai an yadda zango to sannan a yi sallah, sai inda uzuri ya kama. Mun gano wannan sosai ko? Su ne wurare guda uku sallar nafila yayin tafiya kuma bisa abin hawa. To wannan ba komi, duk inda mutum ya ɗiba ya sallah ba matsala. Ga hadisi nan za mu, shine ke bi muna yanzu, shi za mu karanta, za mu ji cikin bayani. To banda waɗannan wuraren, to sharadi ne na ingancin sallah a dibi alƙibla a yi sallah. Wannan shine saƙon hadisin namu. Kaga mun ga madogara ko daga cikin madogaro abin nan hujjoji, ko mu ce ga hujja daga cikin hujjojin fuqaha'u